Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Sai dai ta mutu bata yi aure ba, amma ba za ta samu miji kamar ni ba. Ciwon G-Fresh bayan Sayyada ta zuƙe masa. Alamu na nuna ƙarshe dai gayyar ta watse tsakanin G-Fresh da Sayyada Sadiya Haruna, inda a yau aka waye gari dukan sun yi live daban-daban suna bayyana rabuwar tasu, inda Sayyada on live da ta yi take bayyana tun asali ba wani soyayya tsakanin su, shi yake kiɗansa yana rawarsa. Ta so ta taka masa birki amma ya ƙi hannuwa. Sai dai wasu da dama a live ɗin suna ganin laifin Sayyadan ne, domin da bata bashi fuska ba magana ba za ta yi tsayin da ta kai har yanzu ba. Ana dai ta bayyana ra'ayoyi, wasu na ganin ta yi daidai, wasu ko na ganin laifinta. Ga dai da live ɗin ta gudana.
Idan ka zo ka ɗaga, ga wannan ba flat ba ne, idan ka zo ka ɗaga ka ce kai ne kake siyar, wallahi ko mutum baya son siya, G Fresh Al'amin zai zo ya siya a gurinka. Sannan ina mai baka shawara ka buɗe shago. Kuma alhamdulillah na ji daɗin wannan shawaransa, sai ya buɗe shago. Ya buɗe shagon haske. Muka yi hira cikin wasa, cikin respecting ɗin juna. The next thing, a wannan azumin the same thing, zan tafi Saudiya kuma za a ɗauka min shooting ɗin kasida ɗina. To sai MSK director ya ce mini, kasidan da kika turo min a WhatsApp kamar na ji akwai muryan namiji. Sai na ce mishi eh, akwai muryan namiji. Sai ya ce na ganki da G-Fresh Al'amin, why not ki sa shi a ciki? Sai na ce to ai G-Fresh Al'amin ba kasida yake ba, yana rapping ne, kuma kagan ban san ko zai yadda ba. Sai ce a'a, zai yadda mana, mutumin ki ne na yanki. Sai na ce mishi za ka shigo za mu yi wata kasida? Ya ce babu matsala, in zo in ɗauke shi. Da sassafe na je na ɗauke shi. Ba zan taɓa manta ba, first bidiyon mu shine da ni da shi a cikin mota, yana cewa gani ga iyalina. Malam Hafiz Abdallah sai ya kirawo G Fresh direct. Na san kowa ya san Malam Hafiz Abdallah, wannan mai rubuta kasida. Da ya kira G Fresh ya ce kai baka da hankali ne? Baka san matar mutum bace kake ce mata iyalinka? Sai buɗan bakin G Fresh Al'amin ya ce ta yi ce maka ta yi tana da aure? Sai ya ce ƙwarai kuwa. Ba kuna tare yanzu ba? Sai ya ce eh, muna tare da ita. Sai ya ce to ka tambaye ta in ba ta da aure, ai Sadiya tana da aure. Sai ya kashe wayan, sai ya ban labari ya ce gashi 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 abin da suka yi da Malam Hafiz Abdallah. Me yasa ba Malam Hafiz Abdallah ba, mutane da dama suna ce ina da aure. Sai na bashi ansa. Na ce ni na gaji da yaudaran maza ne, na gaji da duk kowane Tom and Jerry, in ya ganka ba a yin soyayyan Allah da Annabi, sai dai su kawo wani manufansu daban. To a matsayina na Sadiya Haruna da Allah ya riga da ya azurta ni ta ko ina, me zan je in nema a gurin namiji wanda Allah bai bani ba? A rana ɗaya abin da wannan namijin zai bani, Allah ya riga da ya yi min baiwansan da nake samun shi a halak ɗina. Shi yasa kowa nake ce mashi ni matan aure ne. Kuma idan ba za ku manta ba, viewers ɗinmu da mutane guda shidan da suke kan screen ɗin nan, kullum in zan yi girki cewa nake mijina, mijina. Kullum in zan girki ina cewa mijina, mijina. Na gaji ne da 'ya'yan bariki, na gaji ne da ɗan iska wanda kowane namiji in yana son ka daban abin da yake so a cikin ka. To let me respect myself in ce ni matan aure ne. Idan kai ka cika tsinanne ne, to sai ka zo ka yi soyayya da matan aure. Sai ya ce shine dalilin ki? Shi na ce eh, shine dalili na. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da Malam Hafiz Abdallah ma ba ma magana da shi. Shikenan daga wannan, kar in kara kar in rage, G-Fresh ya fara, "Ooh, sweetheart." To ni ina da wani abu guda ɗaya abin da comrade ya faɗa. Kina live ɗin nan da akwai na wasu da suke live ɗin nan, comrade ya shiga ya ce laifi na ne. Kun ji maganganunsa ko?
Haka ne, ni ma na san da laifinki ne. A nan kika yi kuskure, cikin azumin nan kika yi kuskure.
Yawwa, yes, exactly.
Inda kin ran da ya ce miki iyalin shi, a lokacin ya kamata ki ci mishi birki.
Abin da zan yes, Yes, exactly. A lokacin babban kuskuren da na yi, I did not, excuse me, dan talaka, let me land.
Sis,
As far as na fara maganan nan, dole in gama shi kuma mutane su yi min adalci. Ni na gaji. Ni wallahi tallahi na gaji da wannan abin ne.
Biki gaji ba tun da kina celebrity, yanzu ma aka fara.
Tunda a'a, shi ne ya zo ya ai zan zo in nuna muku halin ɗan adam.
Wallahi yanzu aka fara.
Ɗan adam kawai ka gan shi a inda ka gan shi ne, kuma ka bar shi a inda ka bar shi.
A'a, saurare ni ki ji ni. Sis, kina ji na?
Ni ai sai na gama tas, ɗan talaka, tunda har na fara, you
Wai kai faɗin
Dan Allah, dan
cannot
talaka, tun ɗazu ake
Annabi.
distract me.
ma magana ba ka ji.
You cannot distract me, dan talaka. Yanzu daga na sauka a magana nan ka fara mun wani magana, manta zan yi.
Kai haƙuri.
Ai ni da za ki manta da na ji daɗi. To shikenan, it's okay.
A'a, kai haƙuri. Kai haƙuri. Ai na riga da na faɗa, na ce this will be the first and last that I will ever, ever and ever talk about this matter on social media. And ni mace ce, yes, and ni mace ce wanda idan na yi magana wallahi ba na son ƙaryata kaina, saboda idan na zo na yi wani abu na ƙaryata kaina, sai in ji na tsana kaina.
A yi ta ta ƙare kawai.
Ni haka nan Allah ya yi ni. Shikenan, sai ya fara mun wannan abin. Laifina guda ɗaya, duk wanda ya san ni ina da caring a rayuwata. Shi yasa wata macen a Kano da na zo na haɗu da 'yan matan, idan nake musu wani abu sai su zace kamar lesbian ne ko menene, ko wani in ya kalle mu da wata zai ce a'a, haka nan rayuwa na take. Amma da na zo na gane a garin Kano idan ka ma mace haka ga abin da yake nufi, to sai na daina abota ma da mata, na daina. Amma ni ina da caring, duk wanda ya sani, kuma duk wanda na haɗu da shi a duniya, na san mutane za su min wannan shaidar. Idan sunan ka ɗan talaka ne, sai na canza maka suna on my own da zan dinga kiranka. Idan sunan ki Ummita ne, sai na miki, in dai alaka za mu, to sai na yi miki suna. Haka muka yi da bestie, haka muka yi da baby, da kowa a duniya. To sai ya zamana nake ce mishi my love, my love. Kowa lokacin shi ma shaida ne, yake cewa G Fresh, kai hankali fa, wannan matan aure ce. Ya same ni ce sai da gaskiya ne kina da aure? Na ce a'a wallahi, kai dai ka bari kawai. Ai ni ba na son takura mutane ne, shi yasa nake ce ina da aure, ba na so. Kun san dai takura ya kai takura ne, na sha takura ne, shi yasa har nake fitowa in ce ina da aure. Na gaji. Kai ka zo duniya dan kawai ka ta aikata zunubi ne? Kai ka zo dan ka aikata zunubi ne kawai? Shikenan yana my love, sweetheart, menene menene. Na san kuna saurara na, abin nan fa a azumi ya fara. Abin nan a azumi aka fara. Har na zo na tafi Saudiya. Yana continue yana abin nan, ina ga akwai ranar da zai daina, amma ina. Sai na ga aka buga.
In yanke ki kaɗan. Zan tunatar da ke wani abu lokacin da kin kaje Kaba kike mishi addu'a.
Eh.
Ni duka ban taɓa ɗauka abin serious ba ne, lokacin da na saurari addu'an ki na ce tab, ashe wannan mace da gaske take.
Ai ba ma serious ba, kuma zan iya yin play miki bidiyon ɗin da na mishi addu'a. Na san me na faɗa a bidiyon.
Wai kamar haka
Ban ce mijina, ban ce zai abu, ban ce addu'a na mishi wanda duk wani idan kai kana tare da ni dole in maka addu'a, kuma shi maraya ne, kuma na ma mahaifiyarsa addu'a. Mahaifiyarsa mahaifiyata ne, uwa uwa ce, kuma ɗa ɗa na kowa ne.
a uwa ko ina uwa ce. Shakka babu.
Yawwa, ni kin san matsala na ne, I respect relationship. That is one thing about me. Amma wasu sai su ɗauke shi for granted.
Sai da dan Allah ki ci gaba, da Allah ki manta da wannan abin da ake kawowa.
Shikenan sai na je Saudiya, sai na kalla Ivy yana yawo. Anti Jamila mai maganan nan, idan ba za ta manta ba, she is the first person da ta nuna min Ivy. Anti Jamila, cire kanki a mute, idan na yi ƙarya ki ƙaryata ni.
Haka ne.
An yi haka ko ba a yi haka ba?
An yi.
Very good. Sai na ce ni fa Anti Jamila ban san da wannan abun ba, mun kai wasu dan maganganun mu je da Anti Jamila, ko ba zan iya in faɗe shi a nan ba. Sai na zo daga Saudiya. Kar ku manta fa a azumi aka fara abun nan, dududu ma mun kai wata ɗaya yanzu daga fita daga azumi, shine kawai san aure mutum. Shikenan, kamar yadda nake baku labari, bari in kai muku har ƙarshe. Sai da na zo sai na yi mishi chatting, sai na ce dan Allah dan Annabi ka daina wannan abin da kake yi, saboda kaga in ni wata ce, zan ce ka daina wannan abin da kake tintini, amma ni na san ni ba yar iska ba ne, ba kasuwa nake nema ba, ba na jiran kowa a social media ɗin nan wai ya gani, wai ya kira ni, ko babban mutum ne in je in kwana a gurin shi.
Shi ma nasa ɓangaren G-Fresh a wani live ɗin ya bayyana ya rabu da Sayyadan, kowa ya je ya sharafin gabansa, amma ya ci alwashin ba za ta taɓa samun mijin da zai kula da ita kamar shi ba.
Ina.
Da ku yi muci kuma shi yi magana.
Wallahi wallahi maganan nan da nake gaya maka,
Justice for Esgol.
ban tsaya na ce wai in yi introducing ɗin wacce zan aura ba, amma ba na son mace mai fitina.
Yi magana ka, muna jin ka.
Kuma na rantse da Allah ba alwashi ba, in Sadiya ta isa ta samu mijin da zai iya kulawa da ita iri na, Allah ya tsine min albarka, sai dai a haka za ta mutu. Dar kenan maganan gaskiya da gaskiya. Ƙarya ne, ba za ta samu ba wallahi. Ni na riƙe ta da amana, na riƙe ta da gaskiya, kuma wannan abun.
Wallahi tallahi ni ba ni ta rena ba, tunda ita ta je ta fara bidiyo tana akan live tana cewa wai menene menene menene. Wallahi tallahi iyaye ta rena da iyayena da iyayenta.
duk kawo ga Shushu ga Romeo cakwake wanda za a ɗau sauƙi.
Maganan gaskiya kenan. Saboda mahaifiyarta na ƙaunata. Ya aka yi na san mahaifiyarta? Babu aure zan san mahaifiyarta? Babu soyayya zan san mahaifiyarta? Kawai ba komai. Wallahi ba komai. Kowa ya je rayuwar shi. Amma maganan wai ba su.
Mu dai Allah ya dawo maka da masoyanka.
Ni masoya na ba inda suka je dan ubanka SD.
Kawai G-Fresh Addu'a za ka yi, masoya ai ba su karewa.
Ga mu nan, ina muka je?
Ballantana G-Fresh har ba da masoya yake yi, ballantana.
Ga mu nan.
Mu da ni da aka mutun dina.
Gaba gaba har gaban annabi.
Ya nuna maka abin da yake so. Wallahi G-Fresh kai ba in dai akan mu wai wanda zaka aura ne.
Ni dai kawai abin da yake bani mamaki Shine waɗanda suke wai tsayawa irin su Mistin Besti, irin su wacece, wani ummita, wani waye, wai ni yanda muke da ummita. Ummita fa ƴar uwata ce fa. Ba fulata na ce uwata, akwai sirri na ma da nake gaya ummita, ba na gaya
A to kana ruwa. Kana ruwa. Ka kama kafar wala. Ai ka ga yadda yanzu.
Allah ku bashi ya gama da labarin shi man. A rinka magana
ɗin. Matsalan ka harkar tasha dab dab dab, ka daina yi mana dabanci, ka tsaya a yi magana na fahimta dan Allah SD. Kai ka bari man ya faɗi magana.
Kamar almajiran kwais.
Kake a gidan sauka ƙasa.
Ni in na ɓata wani rai ta wani ɓangare sai dai in ce yayi haƙuri, mai faru? Saboda ni ba ne ni mutum ne na mutane. Kuma duk abin Duk abin da aka gaya min a kanta, saboda ina ganin she is my wife, shi sa nake yanzu a misali ba ga Shushu ba.
Wannan gaskiya ne.
To Shushu in muka saka maganan aure da ita, to akwai abin da ita za ta
To da fatan Allah ya kyauta. Dama Hausawa sun ce garin banza a farfaran wofi yake karewa. Kowa kuma ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.